Ba no wonder na rasa menene, ka gani, wai a ce Donald Trump ya shirya kai wa Iran hari, amma kuma ya fasa. Kuma wai ya na kasa gane me duk hujjan da ya bayar shine wai shugabannin ƙasashen Gulf su suka dakatar da shi. Amma recently ɗin nan ai shugabannin ƙasashen Gulf sun fara jinye jiki da issue n Donald Trump, balantana har su ce masa ya dakatar da kai hari da wasu abubuwa makamanta haka. Kai ne sai ya kulle, na rasa me. Ashe dalilin da ya sa ban Allah ne ya fasa kai hari Iran shine Isra'ila suna kan rikici da Hezbollah na Lebanon kenan. So akwai wasu drones, cheap drones da su Lebanon suka yi harba ma Isra'ila ta musu barna, wanda har Isra'ila suka fitar da sanarwa akan cewa sun rasa sojoji wajen 350, kuma wannan makamin drones ne amma kuma ya musu barna, su ba su taba gani irin shi ba. So sai suka buying time. Dalilin da Trump ya dakatar da harin Iran kenan, saboda ya samu lokaci su assessing wani irin drones ne, su ƙara bincike saboda me yasa suna so su san ma waye ne yake supply ma Lebanon wayannan makama. Amma kowa ya sani Iran ne, kaga ita take supply musu. So damuwarsu shine duk wannan tsawon yaƙin da aka yi, ai Iran ba ta yi amfani da irin wannan makama ba. So ya aka yi Lebanon ta zo kuma abin yana musu barna? Suna so su tabbatar shin idan Iran ne, to me ya canza? Shin Iran tana da wasu sabbin makamai da ya wuce lissafin su kenan, wanda ya kamata su tsaya su natsu su ƙara faɗaɗa bincike kafin su ci gaba da kai hari, kafin a shiga yaƙi kenan ba? Dalilin kenan fa. Amma ga dan matan nan da ya zo yana nuna mana cewa wai waye na na na. Allah ya taimake mu ko Allah ya samu dace.
To jama'a, kowa ya ce alhamdulillah. Jama'a, duk wani musulmi a duniya ya ce alhamdulillah. Ƙasar Amurka ta faɗuwar was a yaƙin da ta gwabza da Iran na 'yan watanni. Jama'a, ƙasar Pakistan a yanzu haka ta tura dakarunta 8,000 zuwa ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ta tsaya tsayin daka a halin da muke ciki yanzu na haɗe kan ƙasashen Larabawa don su dunkule guri guda, ya zama cewar sun kulle yarjejeniyar da za ta zama tsakaninsu babu yaƙin juna. Saudiya ba za ta yaƙi Iran ba, Iran ba za ta yaƙi Saudiya ba, Pakistan kaza, duk ƙasashen Larabawan nan. Magana ake yi za su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kun ga wannan yaƙi da aka gwabza, wallahi tallahi Iran ta yi nasara akan Amurka. Wannan yarjejeniyar da za a kulla a Gabas ta Tsakiya na haɗe ƙasashen Laraba su dunkule gaba.
To kuma akwai ta ɓangaren ɗaya ɗan gidan Annabi Nuhu, wato Hamu, wanda ya haifi baƙaƙe da wasu farare ma a Afirka. Hamu. Shi kuma Hamu, wato shi ma yana da 'ya'ya kamar guda huɗu. Akwai Kushu, wanda shine ya samar da Afirka ta Gabas, Kush kenan, Ethiopia. Ka gane, Ethiopia kenan. Wanda shine baban Lamaruzu, Kush. Shine baban Lamaruzu. Eh, Lamaruz ba. Eh. Sannan akwai Mizraim, akwai Futu, akwai kuma Kanani. Wannan su ne 'ya'yan wa? 'Ya'yan Hamu. To a cikin 'ya'yan Hamu, daga Mizraimu aka sami Falasɗinawa. Daga Mizraimu, 'ya'yan Mizraimu ne. Ɗan Hamu, ɗan Nuhu. Daga ɓangaren Hamu kenan. A Mizraimu ɗan Hamu, Hamu ɗan Nuhu. To daga Mizraimu aka samu Falasɗinawa. Can kuma daga Abiru ɗan Arfa Shaza ɗan Aram ɗan Samu ɗan Nuhu. Larabawa kenan can. Nan kuma daga ɓangaren Hamu, Mizraimu kenan. Shi kuma nan shi ya haifi Falasɗinawa shi ma. Su ma suka tattaru suka zauna a Filistia. Kaga da mutanen 'ya'yan Hamu da 'ya'yan Samu duk sun zauna a Filistia. An samar da a Falastinu. Sai kuma reshe na uku na asalin Falasɗina, shi kuma mutane da suka ringa yin hijira daga abin da ake cewa Asia Minor, ma'ana Mediterranean. In an ce Mediterranean, wani ruwa ne wanda ya raba Afirka da Turai. Ma keke ne, ya yi kamar biyu da rabin Najeriya ko uku. To a cikin ruwan akwai tsibirai, da kuma gefen ruwa akwai ƙasashe. Saboda haka mutanen nan wurin su ne suka yi hijira, suka zo suka zauna a Filistia, suka zama Falasɗina su ma. Kaga akwai daga Aegean, akwai wani waje da ake cewa Aegean Sea, ruwa ne kusa da Girka, Greece kenan. A cikinsa akwai Girkawa ma, suka taho suka zauna a Filistia. Akwai mutanen da suka fito daga wani waje da ake cewa Lampedusa, su ma suka fito daga nan suka zo suka zauna a Filistia. Akwai mutanen da suka fito daga Crete, shi ma wani tsibiri ne, suka zo suka zauna a Filistia. Akwai mutanen da suka fito daga Phrygia, shi ma wani tsibiri ne, suka zo suka zauna a Filistia. Akwai mutanen da suka fito daga Cyprus, su ma suka zo suka zauna a Filistia. To haka ma'ana Turawa ne waɗannan. Suka yi hijira daga waɗannan wurare na gefen a ƙasashen gaba na Turai da kuma tsibiran cikin Mediterranean, suka zo suka zauna a Filistia.
Filistia gaba ce a kusa da Phoenicia. Akwai ƙasa da ake cewa Phoenicia, daga ita sai Kan'ana. To daga Phoenicia sai Filistia. To sai suka zo suka ringa zama a Filistia.